Wani rahoto da ke fitowa a yanzu yanzu na inji Fabrizio. Fabrizio ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ranar Talata za ta miƙa tayin euro miliyan 150 akan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wato ɗan wasa Michael Olise. A idan ka duba wannan ɗan wasan, za ka yaba masa da irin ƙoƙari da yake da irin nasarorin da yake samu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. To amma ba wannan ba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta ce ko euro miliyan 200 aka ba su, ba za su ba da wannan ɗan wasan ba. Ɗan wasan ba na siyarwa ba ne ba, ba za su sai da shi ba. To dama tun kwanaki shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Florentino Perez, dama ana ta tunanin wannan ɗan wasan da zai iya bada wannan kuɗin a bashi wannan ɗan wasan. To amma fa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta ce wannan ɗan wasan ko euro miliyan 200 ne, euro miliyan 200 fa, ce ba na sayarwa ba ne. To amma za mu gani, Allah kai ranar Talatan mu gani me zai faru. Dan wasa Lamine Yamal ya zama best player na La Liga na 2025 zuwa 2026. A idan ka duba dan wasan, gaskiya za ka yi ba masa da irin ƙoƙari da yake da irin nasarori da yake samu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Idan ka duba dan wasan, yayi wasanni guda 28, sannan kuma ya jefa kwallaye guda 16, sannan kuma ya taimakawa an jefa kwallaye guda 12. Idan ka duba dan wasan, ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin lashe gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, sannan ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wajen lashe kofin Super Cup wanda aka buga a ƙasar Saudiya. Gaskiya muna taya sa murna sosai. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Florentino Perez, ya ware zunzurutun kuɗi har euro miliyan 150 domin ɗauko wani shahararren ɗan wasa wanda ya ce baya buga Premier League, sannan baya buga Bundesliga. A tunaninku, kuna ganin wani ɗan wasa ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta ware wannan manyan kuɗaɗe domin ta ɗauko shi? A yanzu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta ce Vitinha da Achraf Hakimi fa ba ma na sayarwa ba ne, don haka ba ma za ta sayar musu ba. Kowane irin kuɗi ma za su biya, ba za su ba su wannan ɗan wasan ba. Don haka kuna ganin wani ɗan wasa ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta zare zunzurutun kuɗi har euro miliyan 150 ba, euro miliyan 150 ba? Wannan su ne jerin sunayen waɗanda suka kowane 'yan wasa zura ƙwallo a gasar cin kofin duniya. Idan ka duba, akwai ɗan wasa Miroslav daga ƙasar Jamus wanda ya jefa ƙwallaye guda 16, sannan ɗan wasa Ronaldo Nazario daga ƙasar Brazil wanda ya jefa ƙwallaye guda 15, sannan ɗan wasa Mura daga Jamus shi ma ya jefa ƙwallaye guda 14, sai ɗan wasa Lionel Messi ya jefa ƙwallaye guda 13, sai ɗan wasa Jus shi ma ya jefa ƙwallaye guda 13 daga ƙasar Faransa. A idan ka duba wannan 'yan wasannin, dukan sun taimaka wa ƙasashen sun ɗau gasar cin kofin duniya, musamman ma ɗan wasa Lionel Messi wanda ya taimaka wa ƙasarsa ta ɗau gasar cin kofin duniya. To za mu ga bana wayannan 'yan wasannin za su taimaka wa ƙasashen nasu, banda ma wasu sun daina, kamar Ronaldo Nazario shi kansa ya aje bal, amma za mu gani wayannan 'yan wasan za su taimaka wa ƙungiyoyinsu domin su lashe gasar cin kofin duniya. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato Hansi Flick, ya zama mai horarwa mafi kyau a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Idan ka duba, gaskiya za ka yaba masa da irin nasarori da kuma ya buga wasanni masu kyau, inda ya yi wasanni guda 117, sannan ya jefa ƙwallaye guda 319, sannan ya yi nasara 88. Ya lashe gasar La Liga a 2026, sai Copa del Rey a 2024 zuwa 2025, sai Copa de España 2024 zuwa 25, sai kuma Copa de España 2025 zuwa 2026, sannan kuma La Liga 2026. Gaskiya za ka yaba masa da irin nasarori da yake yi sosai gaskiya, kuma muna taya sa murna. Idan ka duba, gaskiya za ka ma yaba masa, ba ma sai an gaya ma ba, gaskiya ya cancanci a bashi wannan lambar yabo. Gaskiya muna masa fatan nasara.